طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau muna 13 ga watan Ramadan, hijira 1439, wanda ya daidai da yau muna 29 ko? 29 ga watan 5 shekara ta 2018. A lokaci ne na gudanar makaranta ta tafsiri, karanta ƙur'ani da ƙoƙarin sanin ma'anoninsa, da fatan Allah ya azurta mu aiki da abin da muke karantawa, wanda ke gudana a masallacin Sahaba da ke Kundila a duk shekara a cikin wannan wata na Ramadan. To a jiya mun tsaya dai a ƙarshen, ko mu ce mun tsaya akan aya ta 47. A yau za mu tashi kan aya ta 48 a cikin wannan sura ta Nisa'i. Akramakallah, mai Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce, Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, lallai Allah baya gafarta a tara shi da wani wajen bauta. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, yana gafarta ma duna zalika, abin da yake koma bayan shirka, liman yasha, ga wanda ya so. Wa man yushrik billah, duk wanda ya tara Allah da wani wajen bauta, ko rububiyarsa ko uluhiyarsa da sunayensa da sifofinsa, faqad iftara ithman azima, haƙiƙa ya ƙirƙiri ƙarya ko ya ƙirƙiri zunubi mai girma ya makansa. E iftara ithman azima, ya ƙirƙiran makansa zunubi mai girma. Duk zunubi da ke ban ƙasa wanda ake saƙo da shi, babu wani zunubi mai girman shirka. Shi yasa Allah ya ce faqad iftara ithman azima, haƙiƙa ya ƙirƙiran makansa zunubi mai girma. Wannan aya ita ce malamai suke kafa hujja da ita a ɓangaren tauhidi wajen faɗa mana girman shirka da kuma nuna mana duk abin da ba shirka ba, to mai wannan laifin ko ya mutu yana yi, yana nan ta mashi'atillah, ƙarƙashin hukuncin Allah.
In ya so ya gafarta masa wannan zunubin, in ya so ya kama shi da wannan laifin ya masa azaba gwargwadon abin da ya so, amma komai daren daɗewa zai masa gafara, ya yafe masa kuma ya sa shi aljanna. Amma ban da shirka. Shi yasa Allah ya ce na Ibn Kasir wajen shafuffuka da hadisai sama da 10 ya jero yana ta bayani akan wannan ayar. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Lalle Allah baya taba gafaran a shirkanta shi da wani, a haɗa shi da wani. Mun ɗan yi bayani koran nan a farkon aya, wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a, akan menene shirka, menene tauhidi. To shine dai a nan ɗin, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Wannan abin da muke kira kullum ga 'yan uwa, duk abin da Allah ya ce baya gafaransa sai in bawa ya tuba ya bar shi kafin aje ya zo mashi. In har ya yadda ya mutu yana wannan abu, Allah baya gafararsa. To ya kamata ka san menene wannan abu. Ma'ana ka tashi kai karatu na tauhidi, sannan kai karatu na kishiyar tauhidi, shine shirka. Ka san tauhidi sannan ka san shirka. Domin ita kalmar shahada, kalmar la ilaha illallah, ɗauke take da ainihin kore ma Allah shirka da kuma tabbatar masa da bauta. Za su ce kalma wato jumla ce guda ɗaya wacce take kunshe da wato annafi wal isbat. Sai ka kore, ka zama ka ce la ilaha, ba wani abin bauta, ka kore, sai kuma ka zo ka tabbatar da bautar ga Allah shi kaɗai. Ai illallah, sai ka yi nafi kenan, sannan sai ka zo ka isbat. Ka kore ba wani abin bauta ko a sama ko a ƙasa, ko mutum ko aljan, ko wani abu da ake gani a ga wannan girmansa, komai girmansa, to shi ba abin bauta ba ne. Allah shi ne abin bauta, shi ne la ilaha illallah. Ba abin bautawa da cancanta sai Allah shi kaɗai. Yayin da ka ce shirka ita ce kishiyar tauhidi, ɗaukan wani abu na shirka kai ma Allah, ko ɓangaren rububiyya sun yi bayani dogo, shine wani aiki na Allah ka iya cewa wani ma na yi, aikin da ba yi domin sai shi. Uluhiyya shine nau'o'in ibada da ake ma Allah, ka ɗauka wani nau'i na ibada kai ma wani ba Allah ba, shi ake kira tauhidin uluhiyya. Domin Allah shine al-ilahu, shine al-ma'aluhu, shine al-ma'budu, shi yake bauta ma shi kadai. To kadai ta Allah da wannan nau'i na bauta shine ta wato kore shirka kenan. Haka nan ɓangaren sunayensa da sifofinsa, ka tabbatar sunayensa nashi ne, sifofinsa nasa ne, ba mai irin su. Kar ka ce wani na da irin su. Sai ka ji irin masu waƙoƙin nan suna ɗaukar sifofin Allah ta hanyar waƙa suna jingina ma wasu ababen halitta, wanda Allah kaɗai ya siffanta da wannan siffar, shi za a gaya mawa, amma sai su ɗauka su ba wani abin halitta. Wannan shine sai mu gane kuskuren wannan. Yasa sai Allah ya ce wa man yushrik billahi, duk wanda ya shirka da Allah, faqad iftara isman azima, hakika ya kirkiran makansa zunubi mai girma. Zunubi mai girma shine can wato wasiyar da Luqman yake makansa, yake cewa ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ya ke ɗan ɗana, kakka yadda ka haɗa Allah da kowa wajen bauta kenan, domin kakkai shirka da Allah. Yace domin shirka shine wato ainihin zunubi mai girma. Inna shirka la zulmun azim, shirka zalunci ne babba wanda babu irin shi. Domin ka ɗauki haƙƙin Allah da ya yi ka ya raya ka koman ka ke gare shi, ka ɗauka ka ba wani wanda bai da komai, bai isa ya komai ba, shi ma wanda aka yi ne. Kaga babu zalunci da ya wuce wannan. Shi yasa ina ganin wannan ya isa ɗan abin da muka ce kan wannan aya. Muna ɗan tsawaita bayani kan tauhidi saboda karatunsa shi karanci a cikin al'umma. Wasu ma an masu magana ne su ce ya to tauhidi ba shi ne ɗayanta Allah ba. Eh, ka ce ai Allah ɗaya da baki, kawai Allah ɗaya ne a aikace ba. Ka yarda shi kaɗai ne abin da ake mai kake ma wani? In ka yarda Allah ɗaya ne da zatin sa kenan, to kuma sai ka yarda shi Kaɗai ne, shi ɗaya ne ake bauta ma. Sanin ka yadda ka da Allah ɗaya ne, amma aikace ba shi kaɗai kake bauta ma. Wancan yadda ka da Allah ɗaya ne bai da amfani, ba zai hana ka shiga wuta wacce za ka dawwama muddin kana haɗa shi da wani wajen bauta masa. Shi yasa dole malamai masu karantar da ahkam a yau suna da yawa, hukunce hukunce ɗin da ka buɗe za ka ji ana ta karatu na ibada, na akhlaq, mu'amala, amma karatu na tauhidi yayi karanci. Masu karantar da shi yan kaɗan ne a cikin al'umma. Shi yasa duk mun zo mun ci karo da aya irin wannan sai mun yi bayani saboda yan uwa su gane abin da irin rayuwar da sahabbai suka yi. Allah ya sa mu dace. Ya Allah ya ce:
ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا. انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا.
Na'am, Allah madaukake ya ce, alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum, shin baka ga ko baka ga waɗannan da suke tsarkake kawunansu ba? Balillahu yuzakki man yasha. A'a, Allah shi yake tsarkake wanda ya so, wala yuzlamuna fatila, kuma ba za a zalunci su mutane daidai da burkakin da ke cikin ƙwallon dabino ba. Shine isa wannan abin da suke ya zama zunubi, wato laifi babba kuma bayyananne. Wannan aya cewa alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum, malaman tafsiri suka ce nazalan hadhihi al-aya, ita wannan aya ta sauka kamar da kada wato Qatada ya ce alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum, ya ce ta sauka ne fil yahudi wan nasara hina qalu nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Yayin da su yahudu da nasara suka ce ai mu ne ƴaƴan Allah kuma mu ne wato ahibba'uhu, waɗanda Allah yake so, mu ne ƴaƴan Allah kuma mu Allah yake so. To kaga wannan magana tsarkake kai, suna ƙoƙarin su tsarkake kansu, su nuna su suka fi kowa, kuma suna so su nuna cewa su na Allah ne. To sai Allah ya saukar da wannan aya, alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum, shin baka ga waɗannan wato waɗanda suke tsarkake kawunan su ba? Sai Allah ya ce balillahu yuzakki man yasha, ka ƙyale kawai, Allah shi ke tsarkake wanda ya so, wala yuzlamuna fatila, ko ba za a zalunce su daidai da wato firkakin da ke cikin ƙwallon dabino ba. Idan ka ɓare dabino, to jikin ƙwayar za ka ga wani ɗan wata 'yar fata wata wacce za ka iya murje ta, ka ga kura ma ta kwashe ta. Wannan ita ake ce mafati. Ana so ana ma ƙanƙantar abu, komai ƙanƙantar shi, to Allah ba zai zalunci bawa ba gobe kiyama, in yayi na aiki zai yi. To amma su Yahudu da Nasara ba su yi aiki ba, kullum sai su ta ganin cewa su ne na Allah, su ne na kusa da Allah. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu labari a cikin suratul Baqara, suna cewa lan wato lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara. Ba wanda zai shiga aljanna sai wanda ya kasance ba Yahude ko kuma Nasara, Kirista kenan. Su kaɗai ne za su shiga aljanna, duk wanda ba su ba zai shiga ba. Wannan abubuwan da suke jingina wa kansu duka kai ƙarya ce. A ina ne Allah ya ce su ne ‘ya'yan Allah? Ko kuma a ina Allah ya ce su ya fi so? A ina Allah ya ce ba mai shiga aljanna sai su? A cikin littattafansu za su kawo da aka rubuta wannan? Babu. Shi yasa sai Allah madaukake ke cewa unzur kaifa yaftaruna ala Allahi al-kadhiba. Duk ba ka ga yadda suke jingina ma Allah ƙarya. Allah bai ce su kaza ba ne, amma sun ce ba mai shiga aljanna sai su. A ina Allah ya faɗi wannan? An sun ce su ‘ya'yan Allah ne, a ina Allah ya faɗi? Ka duba yadda suke jingina ma Allah ƙarya. Wa kafa bihi isman mubina. Mai wannan ɗabi'a ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina ma Allah, ya ce Allah ya ce shi kaza ne, Wannan abin da yake ya ishe shi zunubi, bayanan nan zunubi. Ɗabi'a ce Yahudu kenan, shi yasa har yau har gobe ɗabi'a ce da aka hana ya zama kana ƙoƙari kai ziga kanka da kanka, ko ka ce kai na ƙwarai ne, ko kai tsaftatacce ne, ko kai salihi ne kai da kanka, ko kuma kai waliyi ne, ko kai waye ne kai da kanka. Wannan an hana wannan. In ma wani ne ya zo yana ƙoƙarin ya ziga kai ya ba ka a gabanka, abin da aka ce ka ɗebi ƙasa ka watsa masa, kamar yadda ya inganta a cikin hadisin Muslim daga hadisin ainihin al-Miqdad bin al-Aswad kale yake cewa amarana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an nahtu fi wujuhil maddahin turaba. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya umarce mu mu watsa ƙasa a fuskokin maddahi, masu yabo, mu watsa ƙasa a fuskarsu. Sai ya zo yana ta ziga ka, kai ne wani ɗan wa, kai ne sai kai, kai ne zaki, kai ne damisa, kai ne. To kawai abin da ake so ka ɗebo ƙasa ka watsa mashi, ina so kai ke baro. Ko kuma kai wani malami ne ana ta zuga ka, kai ai akar makalla jin nan naku ba dama, wallahi wa'azin nan na kai ka ja mashi kunni, so yake kai ka ya baro. Kamata ya ka ce ai ba wanda ya kamata ne ka gaya mu ba, abin da ya kamata gaya ina ne kuskure, ina ne ba daidai, tunda shi dan adam bai sanin kuskuren shi. Ba ka zo kana yaba man wannan so kake ka halaka ni, wane ne ne me na iya, ka hana shi, ka ja mashi birki. Irin su ne yana gama zuga kan kuma zai tashi ya koma can ya faɗa abin da yake aka san wannan. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan a cikin hadisin Bukhari da Muslim. Haka nan shi ma hadisin wato ainihin bin Abi Bakar an abihi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sami'a rajulan yusni ala rajulin. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ji wani mutum yana keban wani. Wa qala, sai ce wai haka aqata unuqa sahibaka, kai can ka kayan ka wuyan dan uwanka, wannan yaban da kake ta mai kayan ka shi da wuka kenan. Sun qala, sannan ya ce in kana ahadukum madihan sahiba la mahalata falyakun ahsibuhu kaza wala yuzakki ala Allahi ahada. Sannan nabi dan buɗe ƙofa ya ce idan har ma ba makawa ɗayan ku sai ya yabi ɗayan, wato dole sai ka wani faɗi wani abu na yabo nashi, to sai ka ce ahsibuhu haka ba, ina kyautata zaton hakan yadda ɗin nan yake, ko da ake faɗa masa nan ina zaton haka yake. Shi yasa za ka ga malamai masu rubuta ma ɗaliban su taskiya, an ce kai bayani na garanto akan wani, to sai ka ga duk abin da ka faɗi na iya abin da ka sani nashi. Shi yasa ka'idar taskiya ka yi ta ga wanda ka sani. Mutum ne baka san shi ba, baka san aƙidar shi, baka san ina ya sa gaba ba, baka san ka yana karatu bai me zai har ba za ka yi wani shaida a kan shi ba. To in ka sanin ka faɗi ai ɗalibin ilimi ne, bawan Allah ne mai ƙoƙari, mai ƙoƙarin bin sunna, mai ƙoƙarin bin hanya ta magabata, kaza kaza, sai ka ce haka nan haka za a sifu, haka dai nake zatansa. Sannan wala yuzakki ala Allah ahada, baya wato kada mutum ya tsarkake wani a wurin Allah ya ce wane kaza ne. Shi yasa za ku gani kuskure da ake kenan, ainihin ai ta faɗa wa mutum har tun baya abin nan sai a kai shi a baro, ya fara kumbura, ya fara cika, ya fara abin nan, sai ka ga kuma ran da wani kuskure aka gaya masa zai karɓa ba. Kaga almajirai sun kai malamin su sun halaka kenan, sun baro, sun kai shi sun baro. Duk wani malami ba fa masumi ba ne yan uwa, isma ta tsaya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Duk wanda ba shi ba zai iya daidai, zai iya kuskure. Shi yasa kowa kake bin shi gwargwadon daidai ɗinsa, kuma kake ƙyale shi gwargwadon kuskurensa. Manzo ne ake bin shi sau da kafa, ido rufe, ba wani abu da za ka ce a'a. Amma duk wanda ba shi ba to sai ya bi abin da Allah ya ce da manzo ake bin shi. Saboda haka abin da ya kamata kenan, kar ka yadda ka shiga layin waɗanda suke wato ainihin matsala a gare ka. Mu'awiya, Allah ya kara masa yarda.
Amin.
Lokacin yana khalifa yana huduba, aka rawaito cewa a cikin hudubarsa yakan yawan faɗin ranar Juma'a, yakan faɗi waɗannan kalmomi wanda ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam: man yuridillahu bihi khairan Yufaqihu fi din. Wa inna hadha, ya ce, wato wa inna hadha al-mala hulwun khadirun ko hulwun khadirun, wa man ya'khudhu bi haqqihi yubarik lahu fi, wa iyyakum wat tamaluhu fa innahu dhabhun. Wannan yakan yawan maimaita wannan Muawiya a matsayinsa na shugaba a wannan lokacin, yakan ce yawa, to yakan maimaita abin da ya juran annabi: ma yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Wanda duk Allah ya nufe shi da alkhairi sai ya sanar da shi addini, sai ka ga ya gane ya zai sallah, ya zai azumi, ya zai zakka, ya zai haji, komai na ibada shi zai yi shi bisa ilimi ba bisa jahilci ba. Wanda kaga wannan Allah na son shi da alkhairi, domin da ilimi ne in kai ibada Allah kan karɓa. To in ya faɗi wannan yankin hadisin sannan ya ce wa inna hadha al-mala hulwun khadirun. Wannan dukiyar nan da kuke ganin ta zaki gare ta, kuma kore kwatau take. Ka san zaki abin da ake so ne ko? Kaga ba ka san zaki to akwai ruwa tare da kai. Haka nan koren abu fatau ka hangi wuri ya yi kore gurin ban sha, da haka aka wasu aljanna. To haka annabi ya wasafa dukiya da take. Ita dukiya da kuke ganin ta aba ce mai zaki, shi yasa kowa ke santa. Sannan aba ce kore kwatau kamar yadda aljannar take kore kenan, haka aka wasafa dukiya, wata aba ce da kowa ke so. Sai annabi ya ce fa man ya'khudhuhu bi haqqihi, duk wanda ya karɓi dukiya da haƙƙin dukiyar, da haƙƙinsa, yubarak lahu fi, ko yubarak lahu fi, sai a sanya masa albarka a ciki. Eh, albashi aiki kake yi, ana biyan ka a wata, albashi ne a kamfani ne, gwamnati ce, kana wannan aikin yadda ya kamata, don ka karɓi wannan bisa haƙƙin ka sai Allah ya sa albarka ciki. Ko fahimta? A'a, wata sana'a kake ko menene, kasuwanci kake, ba riba, riba ce halal ɗinka kake samu, wannan annabi ya ce sai Allah ya sanya albarka. Kaga kenan ka nemi abin da ya dace kuma ka samu, to Allah zai sa maka albarka. Akwai ruwa da take nuna kenan idan ka karɓi dukiya ba bisa haƙƙinta ba, Allah zai cire albarka. Ba haƙƙinka ba. Yanzu ko dole wanda duk suke abubuwan nan yau da ake. Yanzu irin masu kidnapping ɗin nan, fashi da makami, wani ɗan fashi da makami ne ka ji ya yi arziki? Ya yi arziki, ga shi nan ya miƙe kafa yana jin daɗi, yana watayawarsa, hankalin shi kwance, ina yake? Ai ba haƙƙinsa ba ne, dukiya ce ta wani lokaci guda ya je ƙwace ta. Ya zai taɓa jin daɗin ta? Dukiyar da kake jin daɗi ta halallinka. To shine Mu'awiya ke yawan maimaita wannan hudubarsa: wa iyyakum wat tamaduhu, a hirɗinku ka shedinku da yabon juna, irin wannan yanzu ga wannan, wannan yanzu ga wannan, ana tsaya kana jin daɗi. Fa innahu dhabhun, fa innahu dhabh, ya ce yanka ne, yanka mutum ne, so ake halaka ka kawai, wanda zai zo yana ta zuga ka. To shi yasa abin da ya kamace mu, duk abin da za a kai mu a wuri kar mai da shi. A layin honorable kake, a zo ana zuga ka, kana saka riga, kana ta juya kai. Wannan da suke zuga ka, ran da ka sauka daga kujerar su za su zo kuma suna aibata ka. Ba ga sunan ba ne muna ji a rediyo. Sun gama zuga shi kuma ba shi ba ne, sun koma wancan wurin, shi kuma ana ta aibata shi kamar ba su ne jiya ƙarƙashin sa ba. To kaga lokacin da zo suna zuga kan nan, kamata ya ce ku yi haƙuri, wannan kujerar da nake kai ai haɗari ce, na wakilci ne na al'umma, kuma akwai haƙƙi a kai, in ban bayar ba Allah zai tambayan gobe kiyama. Shikenan su kama gaban su je su nemi sana'a, kai kuma su barka ka ji da na wanda aka ɗora maka. Amma haka muke, sai ka ji daɗi, kana jin daɗi, kana san musu kuɗi kuma ka ba su, ba za su ce an gode ba, gobe ma dawa za su dan da kana su kuma su zage ka. Shi yasa kullum waɗannan hanyoyi mai ƙoƙari cikin al'umma mu suna nan sun yawaita. A zuga malamai, abokan aiki mayan agaji su ne za ka ga suke fara zuga malami. Ana zuga shi a gaba a baya, a tsaya bayan shi, an zo ana haska da duk wannan zugar ya fara zuguwa ya kai inda to kuma ba sa a cikin su, su za su kuma suna zagin shi. Ai malam kaza kaza, mun je wuri kaza mun raka shi lakca, an ba shi kuɗi kaza, ko kwandala bai ba mu. Ko dama dan kwandala kuke raka shi ku wurin, ko dan ku je ku taimaka kula da lakcar lafiya, inda wani abu zai zo na cutar da shi, ku taimaka Allah ya kare shi.
To sai ka ga in ba ka yi hattara ta ko ina shi shaitan zai biyo a halaka ka. Haka nan su ma masu kuɗi, sai ga mutum yana fadanci, yana ta abin nan saboda kuɗin, kana jin daɗi, sai ya kai ka ya baro. Kuma irin su suke hana aikin alheri. Mutane na Allah za su zo ko su gaya mai gaskiya, su gaya mai aikin alheri, su za su sani su suke so a ba su. To sai mu yi hattara, ɗabi'a ce ta Yahudawa, su suke ƙoƙari a su ziga kansu, su tsarkake kansu. To Allah ya ce a'a, Allah shi ke tsarkake wanda yake so. Shi yasa sai mu kula da wannan ainihin abin nan ɗin. Su Yahudu da suke aka nuna mana su ne asalin bayanin magana, to su ga yadda suke. Kuma Allah ya ce wa kafa bihi isman mubina. Ka karanta nan tara to.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا.
Na'am.
أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا.
Na'am, Allah madaukake ce alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab yu'minuna bil jibti wat taghut. Shin baka ga waɗannan da suke aka ba su wani rabo na littafi da wani kaso na littafi, yu'minuna bil jibti wat taghut, suna yin imani da jibt, shine gumaka kenan, wa taghut, wasu malaman suka fassara su su ma dai da gumaka, wasu suka fassara da shaitan. Wa yaquluna lil ladina kafaru, suna ce ma waɗannan da suka kafirta, haula ahada min allazina amanu sabila, waɗannan su ne suka fi shiryuwa daga waɗanda suka yi imani ɗin nan suka bi hanya madaidaiciya. Allah ya ce ulaika allazina la'anahum Allah, waɗannan su ne Allah ya tsine ma. Wa man yal'anillah, wanda duk Allah ya tsine ma, falan tajida lahu nasira, ba za ka taɓa samun mataimaki a gare shi ba. To muna dai magana ne kan ɗabi'u na Yahudu da Nasara, wanda su ne nan Allah ke cewa alam tara ila allazina utu nasiban min alkitabi, shin baka ga waɗannan da aka ba su rabo na littafi, shine Attaura da Injila. A cikin su da an yi bayanin manzo sallallahu alaihi wasallam, an yi bayanin matsayinsa da siffofinsa da lokacin da zai bayyana da ma inda zai bayyana duka. An ba su kaso, wato wani ilimi na wani littafi da suka sani. Amma duk da haka yi nuna bijibt wa tagut, suna yin imani da gumaka, shine aljibti wa tagut. An mai fassara daban-daban, kamar nan yadda Ibn Kasir ya kawo, yake cewa akwai fassara da aka yi, aka ce wato Ibn Abbas ya ce aljibtu shine ashirk. Wa har wa an samu wata fassara daga Ibn Abbas ya ce aljibtu shine al-asnam, gumaka kenan. Shi ko Imamu Sha'abi ce aljibtu al-kahin, wato boka shi yake kira da aljibtu din. Mun gane da fassara ce ta ne aljibtu. Tagut kuma suka ce kullu ma yu'badu min dunillah, duk wani abin da yake bauta ma ba Allah ba, wa huwa radin lil ibada, kuma yana mai yarda da bauta, to ana kiran shi tagut. Eh, saboda haka babban tagut shine shaitan. Sannan sai yana da wakilai cikin aljanu, kuma yana da su a cikin mutane. Allah ya tsare. Waɗannan da suke bauta ma, sai gashi wanda aka ba su wani rabo na littafi, sai gashi kuma an samu a cikinsu kuma sun zo suna imani da wato gumaka, kuma suna imani da shaitan, kuma da wakilan shaitan ɗin, su ne bokaye kenan da sauransu. Wannan aya ƙarin bayani, wa yaquluna lil ladina kafaru, suna gaya ma waɗannan da suka kafirta, haula ahda min allazina amanu sabila, su ne suka wato suka fi shiryuwa daga waɗanda suka bi, suka yi imani kuma suka bi tafarki miƙaƙƙe. Wannan malamai sun ɗan ƙara bayani wajen dalilin faɗin wannan su, kamar yadda aka samu daga ainihin Ikrima yake cewa ja'a Huyay bin Akhtab, Da shi da Ka'ab bin al-Ashraf, ila ahli Makkah fa qalu lahum. Wannan manya-manyan Yahudawa ne, ko ya san Ka'ab bin al-Ashraf a Madina yake kuma ba Yahudi ne. Shi ma haka Akhtab ɗin ko kuma shi Huyay bin Akhtab. To suka zo wurin ainihin mutanen Makka, fa qalu lahum, sai suka ce da su, antum Ahlul kitabi, a afwan, wato su ja'a Huyay bin Akhtab wa Ka'ab bin al-Ashraf ila ahli Makkah fa qalu lahum antum Ahlul kitabi wa ahlul ilmi. Su ne su mutanen Makka su suka ce masu ku ne mutane masu littafi, Yahudi kenan. Kuna ganewa da kyau? Sannan ku ne ma'abuta ilimi. Fa akhbaruna anna wa an Muhammadi. Su Quraishawa ne mutanen Makka suka zo wurin Yahudu, irin su ka shugaba ne na Yahuda a Madina, a Madina. Da suka zo wurin su suke ce masu, to ku ba mu labari game da Muhammadu. Faƙalu suka ce, ma antum ma Muhammadu, ne haɗa ku da Muhammadu? Irin abin nan ma nuna shi ba kowa ba ne, ne haɗa ku da shi? Faƙalu sai suka ce, nahnu nasilul arham, mu dai da yadda muke muna sadar da zumunta, wa nan hadul wato kauma, muna yanka manya-manyan raƙuma da wanda suka kawo ziyara ga wato ɗakin Allah su ci. Sannan har wa yau wa nasqil ma'a alal laban, muna shayar da nono akan ruwa, ma'ana muna shayar da nono kenan ga ainihin mabukata. Sannan wani fakkun wana, sannan unat, muna warware unat. Malamai suka ce shine al'asir kenan, wanda suke bayi, mukan biya masu, muka fanshe su, mukan fanshe su. Wa nasqil hajiji, mukan shayar da alhazai ruwa. Kalmar Alhaji ba irin namu na yanzu ba, alhazai na lokacin jahiliya. Mun san Alhaji, ma'ana Alhaji da Larabci shine ne azza'ir, maziyarci shine Alhaji. Maka ce ya Hajj, ma'ana ya za'ir. Yasa ake faɗa ma Alhaji sanda yake aikin haji, ya ziyarci Makka, ya ziyarci Madina, ana ce ma ya Hajj. Amma sai da ka dawo kuma sai a kiran ka ya Hajj, ya Hajj. Amma sallah ce yanzu, sanda kake sallah sunan ka ne musalli. Ka gama sallah shikenan, za a ce ya musalli, ya musalli. To suna sai suke cewa suna shayar da mahajjata, ma'ana masu kawo ziyara ɗakin Allah, suna shayar da su ruwa. Wannan duka wai ɗabi'o'insu ne suke gaya ma Yahudu, su wa mutanen Makka. Sai suka ce wa Muhammadun sumburun, shi ko Muhammad sumbur ne. Me sumbur? Malaman fassara na lugha suka ce ai a rajulul fardu da'i addali bila ahlin wa aqibin wa nasib, mutumin da yake kaskantacce, bai da kowa, shi kadai yake, bai da ma wani wanda zai gaje shi, bai da wani mataimaki, shi yake ce ma sambo. Sai suka ce to ai Muhammadu sambo ne, shi bai da kowa, haka yake. Aka arhamana, kuma ya yanzu ma bugu da ƙari ya yanke zumuntan, domin ya raba ɗa da uba, ɗan ya biya musulunta zuwa wurinsu, ya raba zumunta kenan ko? Eh, miji da mata, matar ta musulunta ta bar mijin, ka ganin duk su a wurinsu ya yanke kenan. Ya ce wato suka ce masu wata ba abu wato surraqul haji Banu Ghifar, irin mahajjatan nan masu sata, in sun zo ziyara irin shi ne suke zuwa saurare su bi shi, irin wai kabilar Banu Ghifar, eh, wanda su wani sun zo su ba kowa bane, to su ne suke kewaye su ji abin da yake faɗi kuma ya su bi shi. Wannan ba na gaya ma Ka'ab bin al-Ashraf ne, kuna ganewa da kyau. Fa nahnu khairun am huwa? To yanzu ka ji dai, yanzu kun ji mu ne mafiya alheri ko shi? Faƙalu sai suka ce antum khairun wa ahda sabila, ku ne mafiya alheri kuma ku ne mafiya shiriya. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yu'minuna bil jibti wat taghut yaquluna lil ladina kafaru haula'i ahda min alladhina amanu sabila. Yanzu ai kun gane ayar ko? To kaga sai an faɗo nan sababin saukar aya, sannan sai ka gane me ake nufi da ita. Kaga wannan da ana nuna mana ɗabi'a irin ta su Yahudu kenan. Allah ya tsare mana Yahudu, tuba babu sai suka haɗu da mushrikai. Har yau haka ne, za ka ga ba Yahudu yana haɗa kai da kafiri ko da baya wani addini shi, domin dai a ɓata musulunci, Domin a karya musulunci. Yanzu dubi Rasha yadda take targargaza musulmi a Siriya. Rasha ba maguzawa ba ne? Rasha ai ba ruwansu da Allah ko? Maguzawa ne. Amma Amerika da tana cewa ainihin kamar ita ce kaza kaza, su da suke kiristanci suna waye, amma sun noke sun koma waje ɗaya ana ta ragargaza ne. Saboda da su Rashan da Amerika dukkan su ɗaya, dukkan su al-kufru millatun wahida. Haka suke, ko da sun sa siyasa su, wancan suna tare da waɗancan, wancan suna tare da waɗancan, duk taron banza ne. Kansu ɗaya, Faransa da ita Amerika da Rasha da har ma China da take ita kasuwanci ne gabanta, duk abin da take ita saboda neman kuɗi ne, shi yasa ba ta cika shiga siyasar yaƙi ba. Ko? Amma ta taɓa karewa ta kare wani musulmi ta taimaka mashi? Su ma ɗin galibin su ma ai maguzawa ɗin ne, ba su yarda da Allah ba. Allah ya tsare mu, Allah ya sa mu gane. Saboda haka sai Allah ya ce ulaika alladhina la'anahum Allah, waɗannan su ne fa Allah ya la'anta ya tsine mawa. Kullum nan kamar mai ta mana irin wannan wuri mu fahimta, Allah ya ce ya tsine ma wani, sannan kai kuma ka ce kana son shi, ta ina me za ka yi da shi? Allah ya la'ance shi. Ya sa Ibn Kasir in ya zo nan shi ma ya tsine masa a tafsirin shi kafin ya wuce. Amma mu yanzu wai iya zama ne yanzu, eh, iya zama sai dai a ce waɗanda ba musulmi ba, ba za a kira su da abin da Allah ya kira su ba. Man yal'ana Allah falan tajid lahu nasira. Wanda duk wanda ya tsine ma ba za ka taɓa samun yana da mataimaki ba. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu. Ya Allah ya ce:
أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا.
Na'am, Allah ya ce am lahum nasibun min, wato am lahum nasibun min al-mulki fa idan la yu'tuna an-nasa naqira. Am ma'anar ta bal ne, bari dai kawai, shin su Yahudu ɗin nan suna da wani rabo ne na mulki? Fa idan, in haka ne da suna da shi, la yu'tuna an-nasa naqira, ba za su bai wa mutane daidai da naqir. Shi ma naqir wani abu ne a dabino, yana da wani ɗan ido. Wannan ɗan idon nashi shine yake inda za a shuka shi ne zai bunko. To ana iya kincine shi. To daidai da wannan ɗan idon dabino ɗin, ƙwallon dabino ba. Ka san shi Qur'ani yana bayani da mutanen da suke wani abu da yake sun fi sani shi ko? Tunda ana magana ne da Larabawa kuma dabino sun san shi. To su nan ana ba mu labarin ɗabi'a ce ta Bayahude, ɗora aka yi kan magana ɗazu. Ko? Sun je suna baƙin ciki, suna ta ƙoƙari su nuna, to shine ake cewa am lahum nasibun min al-mulki. Shin wai suna da wani rabo ne ma na mulki? Wani abu na duniya nan suna da wani abu ne? To inda suna da shi, fa idan da suna da shi ɗin, la yu'tuna nasa naqira, daidai da wannan ɗan idan dabinon ba za su ba mutane ba. Abinda ake so a nan, nasa da aka yi magana kalma ce amma, amma tana nufin khususai, wato a keɓe. Abinda ake nufi, ba suna ma annabi hasada ba akan annabta da aka bashi? To su da suna da rabon ba da wani abu a duniya, mulkin duniya nasu ne, ba wanda zai sami lafiya sai da yarda su, ba wanda zai sami kuɗi sai sun yarda, ba wanda zai sami annabta sai sun yarda. Kuna fahimta? To fa da hannun Bayahude komai yake, bala'in rowa Bayahude, wallahi ba zai ba ka daidai da abin da bai wuce idan dabino ba. To amma sai ga annabi an bashi baiwar da tafi komai a duniya. An bashi annabta, an bashi manzanci, an bashi matsayin da ba a taɓa ba wani ba a duniya. Suna nan suna ji suna gani, Sun isa su hana? Shi yasa Allah ya ce am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadli. Ko suna yi wa mutane hasada ne akan abin da aka ba abin da Allah ya ba su na falalansa. Nan ma mutane malaman tafsiri suka ce annabi ake ne, ko suna yi wa annabi hasada ne akan annabta da aka bashi wannan matsayi mai girma, kamar yadda Ibn Kasir ya ce wato ainihin wato ya'ani bi zalika hasaduhum an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam ala ma razaqahu Allah min an-nubuwwati al-azima. Hasadar da suke ma annabi, Allah ya ba shi arziki, arzikin annabta. Annabta kuwa ita ce arzikin da ta kowane girma. Ko akwai abin da ya fi ta? To wannan annabi suke mahasada, in dai suke shi suke muwa, to sai dai su ci gaba da yi. Allah ya riga ya bashi, sai riga sun sani shi annabin Allah ne, hasada ce ma ta hana su bi shi kawai. Saboda haka wa man'uhum min tasdiqihim iyyahu hasaduhum lahu. In su gaskata wannan manzancin nashi, tsantsar hasada ce kadai daga gare su, amma sun sani haka Allah ya ce ya rifuna hu kama ya rifuna abna'ahum, sun san shi kamar yadda suka san 'ya'yansu, ko ma fiye ma da haka. Me yasa suka imani da shi? Hasadan min inda anfusihim. Dan me yasa annabi zai fita ba a cikin su ba? Dan me yasa Allah zai sanya baiwarsa inda ya so? A'a, sai su inda suke so. To shine Allah ke cewa am yasuduna an-nasa ala ma atahum Allah min fadli wa qad atayna ala Ibrahim al-kitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Ai Allah ya ce ai mun baiwa iyalan Ibrahim, alin Ibrahim, mun ba su littafi. Daga cikin su ko akwai wa? Akwai manzo sallallahu alaihi wasallam. In ka ɗauko sirar shi, nasabar shi shine Muhammad bin Abdullahi bin Abdul Muttalib bin, haka za ka ta tafiya sai ka jingina zuwa ga Isma'il. Isma'il kuma bin wa? Bin Ibrahim. Shine nan ƙarara Allah ya ce ainihin faqad atina ala Ibrahim al-kitaba wal hikmata. Hakika mun baiwa alin Ibrahim littafi. Shi Annabi Ibrahim an ba shi sofa Ibrahim ko kaga, sannan ga kuma addu'ar da yayi cewa Allah ya sanya wata falala wacce babu irinta a cikin zuriyarsa, sai ga shi aka sanya manzo, shine wannan, shine addu'a. Aka ba shi Qur'ani, littafin da yake shakundum ya gama dukkan littafan da Allah ya saukar, shine ainihin wal hikimata, kuma aka ba shi hikima, ita ce annabta. Wa atainahu mulkan azima, mun ba su mulki mai girma. Ga Annabi Sulaiman, mun ba su mulki, mulki mai girma. Hasada sai dai su yi hasada kenan. Allah ya ce fa minhum man amana bihi, daga cikin su akwai wanda suke imani da shi Qur'ani din, amma ɗan kaɗan ne. Bihi ɗin ko kuma suka yi imani da shi manzo, shine kamar irin su Abdullahi ibn Salam, wanda in ana karatu kullum za ka ji shi yake dai buga misali da shi. Na da ɗan kaɗan cikin Yahudawa da suka musulunta, amma sauran tunda Allah ya tsine masu suna nan cikin tsinuwa nan. Allah ya tsare mu da ɗabi'a irin ta, kuma Allah ya sa mu gane su suwaye, kuma mu gane kaidin da suke kulla mana dan su raba mana addinin mu a yau. Yasa sai Allah ya ce fa minhum man amana bi wa minhum man sadda an. Daga cikin su akwai wanda wato sadda an, ya juya baya ki imani da Allah, ya imani da manzo, ya imani da Qur'ani, sannan kuma sadda an ya ma toshe wani ma ya hana ma wani imani. Haka ne ta sai ya fassara wurin, wato ainihin kafara bihi wa arada anhu wa sa'a fi saddin nasi anhu, ya bijire ma Qur'ani, ya bijire ma manzo, sannan kuma ya kafirce ma Allah, sannan kuma sa'a fi saddin nasi anhu, ya ci gaba yana ta ƙoƙarin kare mutane game da hanyar manzo, hanyar Qur'ani, har yau har gobe da biya bai fi kenan har yau. Amma mutanen mu sun kasa fahimta. Sai ka ga mutum gaba ɗaya ɗauko da biyu na Bayahudi. In ka je cin abincinsa, irin tsarin rayuwarsa a gidansa da iyalinsa, irin mu'amalarsa, tsari irin na ba irin na sahabbai ba irin na manzo ba. Me yasa? Saboda ya kawo abubuwan gasu nan ya bazo su, musamman wannan duniya ta yau da ta zama gida ɗaya, alƙarya ɗaya. Duk abin da ake a duniya kana ganin shi a yau. Shi yasa sai kana karanta Qur'ani dan uwa za ka gane sun toshe wasu, sun hana su bin Allah. Sai Allah ya ce wa kafa bi jahannama sa'ira. Ku ji abin da aka cika da shi.
Wa kafa bi jahannama sa'ira. Allah ya isa wato ainihin ya sanya jahannama ita ce wutan nan mai rugugi, mai cinye duk wani kafiri da ya ƙi bin Allah, ya ƙi bin manzo. Haka Ibn Kasir ya ce ai wa kafa bin nar uqubatan lahum, wuta ta ishe su ta zama abin uquba ala kufrihim, akan kafircin su, wa inadihim, da tsaurin kansu, wa mukhalafatihim kutuballahi wa rusuli, da irin yadda suke saba ma littafan Allah da manzannin Allah. To wuta ta ishe su, shi yasa aka ce wa kafa bi jahannama sa'ira. Wuta ta ishe su, wutar Allah da zai kona su kenan a cikin ta. Allah ya tsare mu. Da Allah ya ce:
إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار.
Na'am.
تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا.
Na'am. Allah maɗaukaki yake cewa innal ladina kafaru bi ayatina, lalle waɗannan da suke kafirce ma ayoyinmu, sawfa nuslihim nara, da sannu za mu shigar da su wata wuta ta musamman. Kullama nadjat juluduhum, duk lokacin da fatansu suka ƙone, suka nuna suka ƙone, baddalnahum juludan ghayraha, sai mu canza masu wasu fatun na daban, liyuziqu ko a liyazuqul azab, domin su ɗanɗani azaba. Sai mu canza masu wasu fatun na daban domin su ɗanɗani azaba. Inna Allaha kana azizan hakima, lalle Allah mabuwayi ne gagara badau, hakima kuma mai hikima cikin al'amuransa. Wallazina amanu wa amilus salihat, waɗannan da suka yi imani kuma suka yi ayyuka na ƙwarai, sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, da sannu za mu shigar da su aljannai wanda ƙoramai ke gudana a ƙarƙashin su, khalidina fiha abada, suna madawwama a cikin su. Lahum fiha azwajun mutahhara, suna da mata a cikin wannan aljannai, wato ɗan wannan aljannai ɗin da za a saka su ciki suna da mata na musamman masu tsarki. Wani da khidhum dillan dalila, za mu shigar da su wata inuwa wacce take ta dindindin, zillan zalilan, wacce ba ta cewa ga iyakacin ta can rana ta zo ta ƙare ta abau. To Qur'ani kun san nakan gaya mana irin nan koyarwa ta Qur'ani, shi yasa wa'azi da Qur'ani yake komai daɗi. Duk wani abu da zaka ɗauka kai wa'azi da shi a fahimta, a gane, ka jawo hankali mai gabawa ga mu'mini ya ji tsoron Allah, ya nisanci fushin Allah, to babu irin Qur'ani. Ka gaya mashi abin da za ka jawo hankalin shi ya yi kwaɗayin rahamar Allah, to babu irin Qur'ani. Domin shi dama a taɓa can ne, a taɓa can, kai kuma sai ka tsaya kai tsan ka ga yanzu kai ina ka karkata ko ina kake. A nan Allah ya ce innal ladina kafaru bi ayatina, waɗannan da suka kafirce ma ayoyinmu, kaga su ne kafirai kenan. To kaga sai ka gane illar kafirci da munafunci da shirka ɗin nan, duk waɗannan abubuwa sai ka gane su. Domin ga abin da Allah ya ce zai masu, ya ce saufa nusulihim nara, da sannu za mu shigar da su cikin wuta. Nara a nan na kira ta zo domin a nuna maka ita wutar ta musamman ce za a shigar da su. Dukulan yuhitu bi jami'i wato ajramihim wa ajzaihim, za mu shigar da su wata wutar da za ta kewaye su, ba irin nan a'a wani ya gaba ce za ta shiga wani ɓangare, a'a ita wutar za ta kewaye ta ko'ina.
Ta kewaye jikinsu, ta kewaye fatunsu, ta kewaye ko'ina. Shi yasa sai Allah maɗaukaki a aya ta gaba yake kuma nan gaba sai ce kullama nadijat juluduhum, duk lokacin da fatunsu suka dahu. Domin annudun shine dahuwa da nuna kina, abin ya nuna, nadaja ya nuna da larabci kina, amma nan kuna ake nufin duk lokacin da fatarsu ta ƙone ta ƙurmushe, sai Allah ya ce baddalnahum juludan ghayra, sai mu sake canza musu wata fata ta daban, liyazuqul azab, da musu ɗanɗana azaba. Malaman tafsiri da masana yanayi na jikin ɗan adam suka ce shi jiki inda yake jin raɗaɗi da zafi a fata ce, fata ita take jin zafi. Da za a iya ɗauke iya fata da zama sai tsoka da ƙashi, to sai a kama abu ba za ka ji komai ba. Amma jikin fata kai ma ka sani, kuma ba ka sani bai ka je gida wuta ka ɗan kunna wuta ka ɗan kara fata, ina ne zai ji raɗaɗin? Wannan raɗaɗin da ke kai saƙo cikin kwanya, cikin ina duka duk a fata Allah ya sa shi. To shi sa sai Allah ya amfani da fata a nan, ba ce to za mu sake mayar masu da ƙasusuwansu da jijiyoyinsu da sauran tsokarsu, a fata, fata saboda ita ke jin raɗaɗin. An fahimta da kyau? Tunda za a mai da fata, sauran ma duk jikin za a sake mai da shi kenan. Amma ita aka yi amfani da ita nan ƙarara don a nuna mana za a faɗanɗana masa azaba mara daɗi. Allah ya sauƙaƙe. Yau wuta ta duniyan nan ko ya ta taɓa ka ya kake ji bawan Allah, balle wutar lahira da take ninkin ba ninkin, ninkin ba ninkin wannan, a ce za a saka mutum ta kewaye shi, sannan ta ci ta cinye, fata ta cinye, a sake ƙera wata, haka za a dinga mashi. Inna Allah kana azizan hakima. Allah ya kasance mabuwayi gagara badau, la yu'jizuhu shay, ba wani abu da ke gagara Allah. Duk wani abu da ake shegantaka a nan ne duniya, mutum ya yi laifi, daga inda ya laifin ya gudu ya shallake, ko kuma ya laifin a saka ya shi a ɓoye, ko ya laifin a ce ma bai laifin ba, duk a nan ake wannan. Amma Allah ba ya mishi wannan. Allah ya san komai, shi ya halicci bayansa kuma da mala'ikunsa, komai sun lissafe sun sani. Shi yasa yan uwa, kaga sai mu nisanci wannan ɓangare na abin da ake kira kafirci. Imani kullum mu ta ƙoƙarin jaddada imanin mu da inganta shi da ƙoƙarin kan kare shi kamar da muke kare lafiyar jikinmu da dukiyarmu. To haka za mu yi ta samun imanin muka katanga. Duk ta inda muka bi za a kama farmaki, to mu ma mu kai farmaki mu kiyaye ka raba mu da imani, saboda ga kafirci kuma ga abin da za mu kafirai. To sai ɗaya ɓangaren ku duba, sai Allah ya ce dan me? Dan ka zama mai kwaɗayi. Can yanzu an firgita ka, ka tsorata, ka nisanci fushin Allah da saba masa. Sai kuma Allah ya ce wallazina amanu, waɗannan ko da suka yi imani. Kaga sifa ake faɗi dan uwa, ba launin fata ba, ba yanki ba na kaza, ɗan gari kaza, a'a, kawai sifofin ake gaya ma, sai ka natsu ka ga ka sifanta da su duk a inda kake a duniyar nan. Allazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilu salihat, suka yi ayyuka na ƙwarai, ma'ana suka bibiyi imaninsu da aiki. Ka yi imani da Allah, to kana sallah kan lokacinta, azumin nan kana yi, waye zakka kana yi, hajji kana, Allah ya hore maka, biyayya ga iyaye, duk abubuwan da suke na ibada kana yi sau da kafa, shine amalan salihan. Sannan amalan salihan mun sha faɗi muna maimaita saboda yanayin da muke ciki yau, abubuwa na bid'a sun yawa. Abinda annabi bai ba, Allah bai ce a yi ba, a ɗauke shi a ce ibada ce. To aiki bai zama salihi na gari sai ya zama dama Allah ne ya ce a abin. Ka yi shi yadda manzo ya koyar kuma ka yi dan Allah. To su ne allazina amanu wa amilu salihati. Sai Allah ya ce sanudkhiluhum jannatin, su ma za mu shigar da su aljannai, jam'i ne na janna. Mun sha faɗi wuri mai kyau kenan da ya fi ko ina kyau. Tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramai suna gudana. Da inda ƙorama ke gudana me ake nunawa? Ni'ima da dausayi da jin daɗi. Ni'imar ruwa, ni'imar waye waye wa, duk ga suna an sha faɗa mana sa'i. Ni'imar da tafi kowace, khalidina fiha abada, madawwama ne a ciki. Allah ka samu, Allah ka samu wannan ni'ima ta aljanna, a ni'imar da za ta dawwama dindindin.
Ba ni'imar da za ta kushe wannan ni'imar ta duniya wacce take sunanta tarayya. Wancan dawwamammiya Allah ka sa mu. Lahum fiha azwajun mutahhara. Wani malami ya ce ba za a yi bayanin aljanna a gama ba, ba a yi bayanin mata ba, saboda su ne cikon jin daɗin ɗa namiji. Shi Allah ya ce suna da mata tsarkakakku, tsaftatattu. Ibn Kasir nan ya ce ta kowace fuska, ta ɓangaren tsarki, wato na ba sa haila, ba sa jinin biki, sannan ba wata duk ƙazanta ta tare da su, irin su ko wani gumi ko suwaye, duk ƙazanta da ka sani da mata babu. Sannan da ɓangaren al'akhlaq, tsaftatattu ne ta wajen ɗabi'unsu, ba za ka same su su faɗi magana da miji ba zai ji daɗi ba kenan. Sannan da sifofi na naƙasu na mata waɗancan duk babu. So da haka tahu da taharar ta kowane fuska ce, tahara ta jiki, ba sa al'ada balle yau kamar da malamai suke cewa tahidu bi hairiha, yadda take rada take al'ada dole kai ma al'ada kake, musamman ita kaɗai ce. To na sunan can babu, cikin tsarki suke kullum, ba wani abu da za ka ji a jikinsu wanda ba ka so. Sannan ga halayya na gari, shine Allah ya ce suna da lahum fiha azwajun mutahhara. Ibn Abbas ya ce mutahharatun min al-aqdar wal adha, sun tsarkaka, sun tsaftata daga duk wata kazanta da wata cuta da ake samu nan mata na da ita, to can ba su da ita. Ƙarshe sai Allah ya ce wa nudkhiluhum zillan dalila, sannan mu shigar da su wata inuwa, zillan aniqan kathiran zahiran ɗayyiban aniqa. Haka ne suka fassara. Wata inuwa ce aniqa, in tsawonta ne ta tafi ba ta ga iya tsawon, kasira kuma mai yawa wajen faɗi ba ta ga iya inda za ta kare, ghaziran ɗayyiban ko mai daɗi inuwarta wacce za ka sha. Ka sa akwai inuwa da gani amma ka ji babu sanyi, ko ba haka ba? To ba irin ta aljanna ba. Eh, inuwa ce mai daɗi. Eh, Ibn Jarir shi ma haka ya kawo ruwaya, ya kawo bayanai, wato bayani na malamai. A ƙarshe yau ruwaya hadisin Abi Hurairah, Allah ya ƙara masa yarda, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fil jannati la shajara yasiru ar-rakibu fi dhillaha mi'ata amin la yaqta'uha shajaratul khuldi. Wannan hadisi ne ingantacce wanda yake ya zo cikin Bukhari da Muslim, cewa inna fil jannati la shajaratan, a cikin aljanna akwai wata bishiya ta musamman, yasiru rakibu fi dhillaha, matafi akan doki, ingarman doki, zai yi tafiya a ƙarƙashin ta mi'ata ami, shekara 100 yana tafiya akan ingarman doki, ba wai a kafa ba. La ya qata'uha, ba zai yanke ke ƙara iya iya wannan inuwa ba. Ƙarshe Annabi ya ce shajaratul khuldi, inuwa ce, bishiya ce ta dawwama, guri ne na dindindin, an je daɗi har abada. Allah ta saka mu. Ina ganin za mu tsaya tun da an nuna man lokaci. Abin da muka karanta daidai, Allah ka ba mu lada. Abin da muke karanta mana, Allah ka ba mu fahimtar shi. Mu karanta mu fahimta, Allah ka ba mu ikon aiki da shi.
Allah ya ƙara lafiya.